Ga mutane da yawa a Amurka, bukukuwan hutu na nufin sanya kayan ado a harabar gidaje. To sai dai akasarin wannan kwalliyar takan dace ne da bukukuwan hutun ƙasashen yammaci. Yanzu wasu iyalai musulmai suna samo hanyoyi na musamman na bikin watan Ramadan. Ga rahoton wakiliyar Muryar Amurka Daniya Imam.
Akan yi wa gidaje a Amurka kwalliya a lokacin bukukuwan hutu. Yawancin lokaci ana ƙawata su da kayan ado masu ban tsoro a lokacin bikin Halloween a watan Oktoba, da nau'ikan kayan ado masu ban sha'awa a wasu lokuta kamar Kirsimeti. Wannan yakan baiwa Aisha Subha sha'awa, mahaifiyar 'ya'ya biyu da ta yi ƙaura zuwa Amurka daga Afghanistan.
Me and my kids gets
Hasken fitillu da balam-balam da ake sakawa a kewayen titi na ba mu sha'awa ni da yarana, don haka kawai muke tafiya da ƙafa a kan titi duk lokacin hunturu a kowane maraice. Abinda Subha ta gani ya bata ƙwarin gwiwa har ta fara yin nata kayan adon, amma ga 'yan uwanta musulmai. Yanzu tana zaune a Sacramento a jihar California, inda a shekarar da ta gabata ta buɗe shagon Era Trend.
The reason I started this business is for my kids because as I see their excitement
Na fara wannan sana'ar ne saboda yarana ne, domin a yadda nake ganin farin cikinsu na samun waɗannan kayan ado na balam-balam da fitilun haske da suke so, na tabbatar sauran iyaye ma suna jin irin haka ga yaransu, amma cikin rashin sa'a ba za su iya yin haka ba ko su yi bikin kamar yadda suke so ba.
to have these inflatables or any light decoration they like. I'm sure like there are other parents too who feel the same for their children, but unluckily they cannot do or celebrate as they want.
Wannan ne dalilin da ya sa Musulma Ba'amurkiya Ake Pangestuti Wang son ƙawata gidanta da ke yankin San Francisco Bay da kayan ado na watan Ramadan, wanda wasu daga cikinsu Subha ce ta tsara.
Kita menghias rumah.
Muna kuma son yi wa cikin gidan ado a lokacin Ramadan. Muna yin sallah sosai a ko'ina. Wannan ya sa yaranmu jin daɗi da koyo yayin da suke a gida. Ƙaramar 'yarta Gwen ta amince da haka.
I think it's great.
Ina ganin yana da kyau ka karɓa tare da sa kanka a cikin biki. A cikin gidanmu mun sa kayan ado na saƙonni da balan-balan masu ɗauke da sunan Ramadan ko Idi. Ina tsammanin hakan yana da ban sha'awa. Malamin addinin Musulunci Adi Sumandi ya ce babu doka a addini da ta hana sa kayan ado a harabar gidaje, don haka yake ganin wannan abu ne mai kyau.
Walaupun hal semacam itu ya, itu bukan keharusan, tetapi
Wannan na iya zama wani ɓangare ne na bayyana addinin mutum. Wannan ya nuna cewa muna cikin watan Ramadan, musamman ga yara. Yara suna buƙatar abubuwan wasa da na nishaɗi, don haka wannan kayan ado sun fi kyau fiye da rashin kyau. Yara na iya ganin Musulunci ba kawai muhimman abu kaɗai ba, haka ma suna ganin Musulunci a matsayin wani abin sha'awa. Kamar yawancin al'ummomin baƙi, Musulmin Indonesia a Amurka suna da kusanci da juna, kuma da yawa suna taruwa don ayyukan watan Ramadan kamar karatu da salloli. Kuma yanzu kamar maƙwabtansu da ba musulmai ba da yawa kuma suna bayyana farin cikinsu da yin bikin addininsu ta hanyar kayan ado na gidaje.